Bayan ina yi ne muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da ɗa'a ga umarnin Allah da manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Mu a yau, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, a wannan Juma'a mai albarka ta farkon wannan shekara mai albarka, shekara ta 1447, shine yau muna 9 ga watan Muharram, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da yau muna 4 ga watan Julai, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2025. Wa musulmi, a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari, garin Argungu, a wannan jiha, jihar Kebbi, ‘yan wa musulmi, mu a yau ta yi magana ne akan wani babban al'amari wanda ya zama ruwan dare, ya zama fitina a gare mu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wasiya a kan shi, ya ja hankalinmu a kai ne. Menene wannan abu, ya ku ‘yan uwa musulmi? Shine fitina ta abin da ya shafi ƙabilanci. Annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi wanda hadisi ne ingantacce, wanda Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗuba a ranar yanka Amina. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokutan aikin hajji wannan huɗuba, ya ce: "Ya ayyuhan nas." Annabi ya ce: "Ya ku mutane." Yana tambayar sahabban shi radiyallahu anhu: "Ayyi yawmin hadha?" Wai waje yini ne muke a cikin shi? Qalu: "Yawmu haram." Muna cikin wani yini mai alfarma. Qala: "Fa ayyu baladin hadha?" Wai wace ƙasa ce muke, wane gari ne muke? Sahabbai suka ce: "Baladun haram." Muna a cikin bagiri mai alfarma. Qala: "Fa ayyu shahrin hadha?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayar sahabbai: Wane wata muke a ciki ne? Qalu, sai suka ce: "Shaharun haram." Muna a cikin wata mai alfarma, wata mai daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa inna dima'akum," lallai jinannanku, "wa amwalakum," da dukiyoyinku, "wa a'radakum," da mutuncin junanku, "alaikum haramun," haramun ne a kanku, "ka hurmati yaumikum hadha," kamar yadda wannan bagire yake da falala, bagire mai alfarma, "fi baladikum hadha," a cikin wannan bagire, wannan ƙasa mai alfarma, a cikin wannan wata mai alfarma. Annabi ya sake maimaita wannan magana: "Inna dima'akum," lallai jinannanku, "wa amwalakum," da dukiyoyinku, "wa a'radakum," da mutuncin junanku, "haramun alaikum," haramun ne a kanku. Annabi ya yi ta maimaita wannan magana. Da Annabi ya ƙare faɗin wannan magana, Annabi ya ɗaga kanshi sama ya ce: "Allahumma hal ballagtu, Allahumma hal ballagtu." Ya ce: "Ya Allah, na iyar ko ban iyar ba?" Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Abbas ya ce: "Fa wallazi nafsi biyadi," na rantse da wanda raina yake a wajen shi, "innaha lawasiyatuhu ila ummatihi." Ya ku yan uwa musulmi, Ibn Abbasin ya ce wannan wasiya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gare ku al'umma shi, cewa inna dima'akum, lallai jinannanku, Wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da mutuncin junanku, haramun alaikum, haramun ne a gare ku ya ku ƴan uwa musulmi. Zubar da jini da kuke yi haramun ne, cin dukiyar bayan Allah haramun ne, in ji annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cin mutuncin juna da zubar da mutuncin juna wanda mun mai da shi ba komi ba, mun koma yau kowane mu ƙoƙari yake yi ya za a yi ya ga wani abu wanda zai yada a duniya, zai yada a cikin gari, saboda ya zubar da mutuncin ɗan uwan shi musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya a gare mu, ya ce haramun ne gare mu irin wa'annan abubuwan. Ya ku yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake yin hadisi wanda hadisi ne ingantacce, ayyamut tashrik, ranaku ukun nan da kuka sani na babbar sallah, tun daga ranar yanka na farko da na biyu da na uku. Annabi ya yi huɗu ba ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala inna rabbakum wahid. Allah ya ce a tunatar da ku Ubangijinku ɗaya ne, wa inna abakum wahid. Sannan Annabi ya ce a tunatar da ku babanku ɗaya ne, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a tunatar da ku, ala la fadla li arabiyyin wala ajamiyyin. Annabi ya ce ku sani cewa babu bambanci, babu falala tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba, wala li ajamiyyin ala arabiyyin, babu wani bambanci tsakanin wanda ba Balarabe ba da Balarabe, wala ahram wala ahmara ala aswad, babu bambanci tsakanin wanda yake baƙar fata da wanda yake farar fata. Allah babu ruwa ne da wannan. Allah, annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wala aswada ala ahmara, babu bambanci tsakanin abin da ya shafi baƙar fata da kuma farar fata. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, thumma qal ayyi yawmin qalu illa bi taqwa. Annabi ya ce babu bambanci sai jin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa bi taqwa. Annabi yana ƙara faɗin wannan magana ya ce a ballaktu, na iyar ko ban iyar ba? Qalu ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce ya manzon Allah, ka iyar, mu shaida ne ya Rasulullah. Fidahu abi wa ummi, shugaban awwalina wal akhirin, mun shaida cewa ka iyar, ka gaya ma al'ummar ka cewa babu bambanci tsakanin baƙar fata da fara, babu bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, babu bambanci tsakanin Bakabe da Bahaushe ko Bafulatani, babu bambanci tsakanin Bayarbe, babu bambanci tsakanin Badakkare da dukkanin wata ƙabila, dukkanin ku ɗaya kuke, illa wanda ya fi wani jin tsoron Allah. Annabi ya ce ya iyar ko bai iyar ba? Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mu shaida ne cewa ka iyar da wannan saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyi yaumin hada, wane yini ne wannan? Qalu yawmu haram, yini ne mai alfarma. Summa qala ayyu shahrin hada, wane wata ne wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce baladun haram, wannan bagiri ne mai alfarma. Annabi ya ce fa inna Allah, lallai Allah, qad harrama bainakum dima'akum, Allah ya haramta jinan nan tsakaninku, Allah ya haramta jinan nan ku a tsakaninku, wa amwalakum, Allah ya haramta cin dukiyar junanku a tsakaninku. Qala wala adri qala aw a'radakum, ya ce ban sani ba ko ya faɗa cewa hadda mutuncin junanku, amma kamar yadda muka ji Annabi ya faɗi wannan magana a wani hadisi.
Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi balaghikum hadha aballag qalu ballaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li yuballighi ash-shahidul ghaib. Annabi ya ce wanda yake nan ya iyar da wannan sako ga wanda baya nan. Ku iyar ga wanda baya nan, ya ku ƴan uwa musulmi, cewa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Annabi ya ce a gaya muku, ku iyar da wannan sako ga ƴan uwa musulmi cewa jinannanku da dukiyoyinku da mutuncin junanku haramun ne, ya ku ƴan uwa musulmi. Da haka, ya ku ƴan uwa musulmi, wajibi ne mu sani cin mutuncin juna haramun ne, zubar da jinin mutane haramun ne, cin dukiyar al'umma haramun ne a tsakaninmu, kamar yadda annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya muku innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaykum. Allah ya ce ya ku musulmai, innal mu'minuna ikhwa, lalle mu'minai ƴan uwan juna ne, fa aslihu baina akhwaykum, ku sulhunta tsakanin junanku, ku yi sulhu a tsakaninku. Yin sulhu ba laifi ba ne saboda an yi shi, ya ku ƴan uwa musulmi, matuƙar wannan sulhu zai zama alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nas. Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa. Allah ya ce mun halicce ku daga namiji da mace. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban. Allah ya ce mun sanya ku saboda ku zama shu'uban wa qaba'ila, ku zama kuma ƙabilu. Abinda yasa Allah ya yi haka, Allah ya yi Bakabe, ya yi Bafulatani, ya yi Buzu, ya yi Badakare, ya yi Kambari, ya yi ƙabilu da dama. Allah ya ce ya yi wannan ne lita'arafu, don ku san junanku. Shi ne dalilin wannan ƙabilu, ba wai saboda ku yi ƙiyayya da gaba da junanku ba, an yi su ne kawai saboda ya zama alama. Shi yasa yana daga cikin aikin da Sheikh Usman bin Fodio ya yi lokacin da yake raye na abin da ya shafi a ƙabilanci. Sheikh Usman bin Fodio da ɗan uwanshi Abdullahi Gwandu, tagammadahu Allahu bi rahmatihi, wa'annan bayin Allah da Muhammadu Bello, dukkaninsu sun yaƙi wannan abu na abin da ya shafi ƙabilanci, ba don komi ba saboda irin fitina da ƙabilanci take da shi. Wa'annan bayin Allah sun zo sun iske za ka ga Bakabe yana da tsagen da yake yi, wanda za a iya gane in an ga tsagen a ce wane Bakabe ne. Sun isko Ba'are yana da tsagen da yake yi, sun isko Bagobiri yana da tsagen da yake yi da sauran ƙabilu. Amma saboda guje ma ƙabilanci da irin fitinar da ƙabilanci take iya haifarwa a tsakanin bayi, suka yi ƙoƙari suka karantar, suka haɗa kan al'umma, suka haɗa kan juna, ba don komi ba saboda zaman lafiya. Yau ha an wayi gari sai ka ƙirga mutum 10, tara ka ga ba su da wa'annan, wato wannan alama da ake ta ƙabilanci, ba don komi ba saboda gudun fitina wadda za ta iya faruwa a bayan ƙasa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ƙabilanci yana haifar da abubuwa da suke zama musiba da bala'i a rayuwa. Daga ciki, ƙabilanci yana kawo adawa da ƙyama tsakanin al'umman musulmi ga baki ɗaya. Wata rana annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kawo mai koke akan Abi Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu, yana kushe Bilal mu'addin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana ce mai ɗan baƙan mace. Kun san Bilal asalin shi ɗan baƙar fata ne, ɗan Ethiopia, Habasha, amma duk da ya musulunta babu maganar ƙabilanci, amma sai ya kaɗa mai wannan kalma da aka gaya ma annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya ce a ayyartahu bi ummihi, shin za ka kuce shi da wannan magana ta cewa ɗan baƙan mace? Innaka imru'un fika jahiliya. Annabi ya ce kai mutum ne wanda kake da ɗabi'a ta jahilai, 'yan jahiliya. Da haka mai ƙoƙarin yaɗa ƙabilanci da nuna ƙabilanci a tsakanin musulmai, to babu abin da yake yi illa yana yin ɗabi'a ce ta jahilai na farko. Annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya hore mu, ya nuna muna cewa ƙabilanci wani abu ne, fa innaha muntina, abu ne mai wari mai ɗai. Duk wanda yake yin nuna ƙabilanci tsakanin al'umman musulmi yana wani abu ne wanda yake da ɗai da wari. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wata'ala ya hore mu da wannan abu da ya shafi ƙabilanci. Daga cikin illa ƙabilanci shine yana kai ga ɗan adam faɗawa cikin shiga wutar jahannam. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu sani cewa al'amari na ƙabilanci ya zama ruwan dare. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu shugaba jajirtacce, ya ba mu al'umma jajirtacciya. Alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala. Sanin kowa ne jihar Kebbi jiha ce wadda ake zaune lafiya ƙalau akan abin da ya shafi ƙabila, ƙabilun da suke tsakaninmu. Jiha ce wadda za ka ga Bafulatani zai zo ya yi rayuwa cikin aminci da jin daɗi. Jiha ce da za ka ga Buzu zai zo ya yi rayuwa cikin aminci da jin daɗi. Jiha ce da za ka ga Badakkari yana rayuwa cikin aminci da jin daɗi. Jiha ce da za ka ga Bazabarme yana rayuwa cikin aminci da jin daɗi. Jiha ce za ka ga Bahaushe yana rayuwa cikin jin aminci da jin daɗi. Wannan ya sa kana ganin Allah ya ɗauke muna fitina ta abin da ya shafi ƙabilanci a tsakaninmu. Ba don komi ba, Allah ya ɗauke yaƙi a tsakanin wannan ƙabila, wannan ƙasa, ba don komi ba saboda gudun wannan fitina ta ƙabilanci. Muna ƙara addu'a ga mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara ɗaukaka darajar shi, ya ƙara zaunar da masarautar shi lafiya. Masarauta ce wadda ta jajirce wajen haɗa kan al'ummata, wajen nuna babu bambanci tsakanin ƙabilu baki ɗaya. Wannan ya sa za ka je a fadan mai martaba Sarkin Kabin Argungu, ka ga ga Bafulatani, ga Bahaushe, ga Bayarbe, ga Bazabarme, ga kowa akwai a cikin wannan masarauta, ba don komi ba saboda samun zaman lafiya da jituwa, ba don komi ba dukkaninmu daga ɗan Adam muke, shi kuma Annabi Adam an halicce shi daga turɓaya. Ya ku ‘yan uwa musulmi, muna ƙara yaba ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda za ka ga mu shaida ne idan muka tashi zuwa aikin hajji, malaman da ake ɗauka wajen karantar da alhazai, za a ɗauki Bazabarme wanda zai karantar da Zabarmawa, za a ɗauki Bafulatani wanda zai koyar da Fulani, za a ɗauki Bahaushe wanda zai koyar da Bahausawa. Kowace ƙabila za a ɗauki wakilinta wanda zai karantar da ita karatu, ba don komi ba saboda kada a nuna ma al'umma ƙyama. Wanda wannan ya sa ƙabilu da dama suna zuwa jihar Kebbi suna biyan kuɗin kujera, domin jiha ce wadda Allah ya sa mata musulunci da ƙaunar dukkanin wani musulmi, ba sai ɗan ƙabilar ta ba. Wannan ya kai mu ga cin nasara a cikin wannan jiha mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara zaunar da jihar Kebbi lafiya, ka ƙara kawo mana kwanciyar hankali. ‘Yan uwa musulmi, Anas ibn Malik radiyallahu an, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna minan nas, daga cikin mutane akwai nasan, akwai mutane wa'inda mafatiha lil khair, mabuɗayye ne na alkhairi, sannan maghaliqa lishar, sannan makullayye ne wa'inda suke rufewa na sharri. Wa inna minan nas, daga cikin mutane akwai nasan, mutane waɗanda mafatihan lishar, mabuɗayye ne na sharri, maghaliqan lil khair, Mabuɗayye ne na alkhairi. Ya ce fatuba liman kana mafatih alkhairi ala yadai. Duk wanda Allah ya kaddare shi mabuɗi, yana da mabuɗi na alkhairi tare da shi, ba koyaushe ƙoƙarin yaɗa sharri da ɓanna ba, to ya gode ma Allah subhanahu wa da jihar mu lafiya in ba Allah ba. Matsalar da muke fama da ita ta matsalar tsaro, laifukan mu ne ya Allah, mun yadda mu ne muka aikata kuskure, Allah ka yafe muna. Mu bayi ne, mun aikata kurakurai da dama gare ka, Allah ka yafe muna, ka kawo muna zaman lafiya. Allah ka zaunar da yankin wato Dandi lafiya, ka zaunar da yankin arewa wato ƙasar Kangiwa, ka zaunar da ita lafiya, yankin Baca ka Allah ka zaunar da shi lafiya, da sauran yankunanmu na jihar Kebbi da ƙasarmu gabaki ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna ƙara kira da ku ci gaba da yi muna addu'a, Allah yana karɓar addu'a bayi. Matsalar tsaro da muke fama da ita, Allah ka yaye muna ita, ya kawo muna zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya ku yan uwa musulmi, mun ga addu'o'inku, Allah ya karɓa. Mai martaba Sarkin Kabin Argungu, kamar yadda muka faɗa muku akan mimbarin nan cewa an naɗa shi a matsayin Amirul Hajji na wannan shekara mai albarka, ya jagoranci alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. Cikin taimakon Allah da iyawa, sai da ƙasar Saudiya ta ba mai martaba Sarkin Kabin Argungu, ta bashi award na karramawa cewa a wannan aikin hajji na bana, cewa a duk Najeriya babu wani Amirul Hajji wanda ya kula da alhazan shi kamar yadda mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya kula da alhazan shi. Har ya kai ma'aikata alhazai, a bakin ciyaman ɗinta na ma'aikata shine Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo, ya yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi bisa ga irin jagoranci da mai martaba ya yi, alhazai suka ji daɗi, ya yi mu'amala da su kamar ba sarki ba, ba don komi ba saboda ya hidimta musu. Ya ce yana roƙo, ma'aikata tana roƙo aikin hajji na wata shekara a sake baiwa mai martaba Sarkin Kabin Argungu Amirul Hajji. Tabbas mu mun shaida Allah ya sa jagorancin mai martaba Sarkin Kabin Argungu na aikin hajjin bana, Allah ya sa albarka a ciki. Da haka muna roƙon Allah, wannan basarake da ka bamu, uba, shugaba, jagora, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwar shi, ka ƙara zaunar da wannan yanki mai albarka. Ya ku yan uwa musulmi, kamar yadda a cikin huɗuban muka ja hankali cewa mu guji abin da ya shafi cin mutuncin juna. Siyasa na ƙara fitowa, muna ƙara shiga cikin lokutan da za mu shiga siyasa. Muna ƙara kira ga 'yan uwa musulmi, mu sani cewa dukkaninmu musulmai ne, dukkaninmu mun haɗu ne, Allah ya haɗa mu saboda musulunci. Kada ka bari siyasa ta sa ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi. Kada ka bari siyasa ta sa ka je ka yi ƙazafi ga wani wanda a ɗan uwanka musulmi. Ka sani cewa gobe alƙiyama duk abin da ka faɗa za ka yi dependent ne a gaban Ubangiji. Da haka in za ka faɗa, ka faɗi alkhairi, kada ka yadda ka yaɗa ɓanna da sharri. In ba ka yi hattara ba, in ka yaɗa ɓanna da sharri, gobe alƙiyama sai abin ya zama ma abin da ya zama mu. A jiya ina kallon Facebook, a labarai da nake saurare a DCL Hausa, an samu wani ɗaya daga cikin al'ummar jihar Kebbi ya shiga a social media, DCL Hausa tana fira da shi, yana magana cewa babu wani ci gaba ga gwamnatin nan da ake tafiya na shekara 2, gwamnatin His Excellency Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Ya ce babu wani ci gaba ko ƙwara ɗaya. Alhali Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce matsayinka na musulmi, duk yadda kake baka son ɗan uwanka musulmi, kana ƙiyayya da shi, ka faɗi alkhairi a kai ne, ka yi magana ta adalci a kai ne. Shaida ku ne cewa mu kan munan garin Argungu muna fama da matsala, asibitinmu, babban asibitinmu ta lalace. Amma wannan bawan Allah haka ya shigo wannan gari, yankinmu na Argungu, yasa aka gyara wannan asibiti. Aka yi mai koke cewa shugabanta yana yin abubuwa da ke sa bayan Allah suna ba su son zuwa asibiti. Ya ce daga ranar da aka gyara wannan asibiti ya ɗoke shi, a kawo wanda zai zama alkhairi. Yau gashi Allah ya sa muna jin daɗin gyaran wannan asibiti wanda fiye da shekara da shekaru ba mu samu ba.
Ga titi nan ana yi muna, ku diba ku ga kafin sallah ya shigo wannan gari mai albarka da dare, ya ce wannan titin da ake muke da shi express ana shigowa in babu wuta duhu ya yi yawa a cikin gari, wanda matsalar haske tana kawo insecurity a cikin gari. Ya ce daga ranar da ya shigo, ya ce ya ba da umarni duk security light ɗin Argungu a je a ɗebe su na express, a je a sanya muna na sola waɗanda za a dinga ganin wuta da dare ba tare da matsala ba. Jama'a, ku shaida ne, kun ga an cire waɗannan kayan, ana nan ana aiki. Duk wanda ya shiga a garin Birnin Kebbi ya san cewa jihar Kebbi, a cikin garin Birnin Kebbi, capital ɗin Birnin Kebbi, yadda take a yanzu a da ba haka take ba. Duk wanda ya san alhazanmu ya san cewa yau har daga Nijar muna samun alhazai suna zuwa a jihar Kebbi, suna tashi a jihar Kebbi. Jihar Sokoto ta fi mu yawa, amma a bana mun fi jihar Kebbi, jihar Sokoto yawan alhazai. Muna da alhaji 3,871. Dukkanin waɗannan alhazai, mai girma gwamnan jihar Kebbi sai da ya fiya ma kowa hadaya wajen naira 250,000 50,000 ragon layya. Wanda wannan abu kowa ya san muhimmancin wannan abu ga alhaji. Don ko da aka kai lokacin da za a yi hadaya, cikin alhaji 100 wallahi 70 ba su da kuɗin da za su yi hadaya, amma ya biya wannan kuɗi. Alkhairayya mai girma gwamna ba su ƙirguwa. Abin da ya sani kawo wannan, ba na kawo wannan saboda siyasa ba. Maganar da Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. In za mu yi magana, mu faɗi maganar da muka san abin da ba a yi ba, yes, ba a yi ba, a gyara. In ba ku manta ba, kafin in je aikin hajji na yi kira, titin nan da ake yi, ce ana cutar da bayin Allah, ba a sa mai ruwa. Ne kira da a ji tsoron Allah, a dinga sa ruwa saboda al'umma, a ba cutar da su, a ɗauki mataki ga ramukan da aka haƙa saboda al'umma suna faɗawa suna samun matsala. Jama'a, wannan kowa ya shaida cewa wannan matsala akwai ta a gari. Da haka idan za ka faɗi matsala, ka faɗi matsalar da akwai, kada ka faɗi abin da ba adalci ba. Ka fito gaban Allah gobe alkiyama ba za ka iya kare kanka ba a gaban Ubangiji. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. A ƙarshe, ya ku yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari a cikin addu'o'inmu na yau da kullum, mu ci gaba da addu'a. Wannan damana da muka shiga a cikinta, Allah ka ba mu abinci mai albarka, ya ba mu damana mai albarka. Kun ga irin alkhairin da muka samu a shekarar da ta wuce, abincin da muka noma, arzikin da Allah ya ba mu na abinci, ba mu sa muna samun shi ba. Da haka ku dage da yi muna addu'a, Allah ka sa mu noma abin da za mu noma, mu samu abinci linkin ba linkin abin da muka ba mu noma ba, ya Allah. A ƙarshe muna ƙara addu'a, ɗan uwana da Allah yawa rasuwa, ƙanina wanda muke yawon da'awa da shi lailan wani haran, shine Malam Abdulmannan Abubakar Giro. Allah ya gafarta mai, Allah ka yi mai rahama, Allah ka saya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatun min riyadil janna, da shi da dukkanin mataccen mu gabaki ɗaya. Mu da muke raye, Allah ka sa mu mutu muna masu imani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.